Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wata amarya ta bi uwar gidanta har ɗaka, ta kwarfa ƙafafuwanta, ta naɗa mata mugun duka.
Kawai a lokacin sai naga an kwarfe ni, kawai sai na faɗi, sai na hau kan ciki na, ta ringa duka, ta ringa duka na.
To wai ashe bayan ta maƙure wuyanta ta ringa gwara ta akan tayil ɗin dokin ƙofa har kitson kanta ma ta tsigo guda ɗaya, tabɗijan.
Tun daga ƙasa kitso guda ta tsigo shi gaba ɗaya, gashi nan kitson in ka gani ma sai ka rantse a tashi ne, wani ma ba zai ce gashi na bane.
To ta dai samu da ƙyar ta yi kururuwa da ihun neman ɗauki, ashe da ta shigo ta rufe ƙofar ta ma sa sakata, mai gidansu ma ya kasa ya buɗe.
Ashe sakata ta saka, shi ne ya ringa dukan ƙofa yana ihun shi ma a taimaka masa, da ya ringa jin ihun ina za a kashe ni, za ta kashe ni.
To bayan dai ta gama duk abin da take so iya san ranta, ta bar ta a kwance, sai ta zo ta zare sakatar da kanta ma ta buɗe ƙofar. Ai kuwa mai gidansu ya ɗauki mataki, maji me yayi. A hannu guda kuma idan ka ba ta garau-garau lokacin tana zallarta, to idan ta samu juna biyu banda mai da yaji kullum kullum, masana sun gano halar naƙuda yake janyowa.
Ila zai mata ta tashi haihuwa, ta samu ciki an dinga fama da matsaloli, shi yajin in yawa yana ƙonewa ruwan mahaifa a cikin mace.
To, ka ji kuma wani binciken a taimaki mata, maza su sauke haƙƙi, tunda dai ai kowa ya ci ladan kuturu dole masa aski.
Kowa ya ci ladan kuturu.
Ma ji ko za su iya, kuma bugu da ƙari. Kuma kuna ina gayu ‘yan aƙyala tuwon gida aje a nemi taliyar ‘yan yara a teburin mai shayi a lokacin sanyin nan. To binciken ya gano cewa tuwon dawa miyar kuka ma maganin sanyin ne.
Kwarai da gaske wajen ba da garkuwar jiki kariya kan sanyi dinga kula jikinka.
To za dai mu zo da cikakken bayani akan batun da ma sauran batutuwan gaba ɗaya, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta baba ranar samu. Wadda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Babbar kotun jihar Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar Manir Ibrahim, wanda ake tuhuma da laifin fyaɗe da kuma sanadin mutuwar wata yarinya 'yar shekara 9, zarge-zargen da ya musanta a gaban kotu. Gwamnatin jihar Legas ta fara gwajin lafiya ga manyata aikin hajjin shekarar 2026. Gwamnatin ƙasar nan ta karrama sojojin ƙasar da lambar yabo ta ƙasa, ciki har da Birgediya Janar Uba da ya rasa ransa a hannun 'yan ta'adda a Borno. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Usman da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda ake samun yawaitar mata a makarantun Islamiyu amma maza suke ƙaranci har ma a taron sauka.
Za mu fara da saƙon Faisal Salihu Ɗangora, inda yake cewa ai rayuwa ta sauya, wasu matasan su suke komai da kansu ba tare da wani ya ɗauki nauyinsu ba. Saƙon Abdullahi Zakar Ɗan Maliki cewa yake yi, a wannan lokacin majority mun fi mai da hankalinmu kan neman kuɗi. Ibrahim baya cewa yake, wannan a fili yake, rayuwa ta yi zafi, kana so ka je amma babu dama, sai dai wanda Allah ya nufa. Abubakar Yaro kuwa cewa yake, wallahi yawanci muna neman kuɗi ne kawai. Jikar Kabiru Wudil kuwa cewa take, su da wannan haka ne, amma mafi yawa daga cikinsu suna cewa sun samu na sallah sai a koma kasuwanci. Shi wa Khalifa Yalo Kura cewa yayi, mu ma mazan yana da kyau mu dinga ware lokaci muna zuwa Islamiyya, ba mata su dinga barin mu a baya ba. Za mu karkare da saƙon Kabiru Musa inda ya ce Baba Suda kenan, yawanci matasa a wannan lokaci sun fi bawa neman kuɗi muhimmanci akan neman ilimin addini.
Jigon rahotannin mu a yau Zai kalli batun yadda wani binciken masana magungunan gargajiya da cimaka a tsarin musulunci ya gano cewa tuwon dawa, musamman majar ƙaura, a wanke ta a gyara ba surfe ba, a kaɗa mata kuka lafiyayya ya tirara, ana tuƙa shi yana ƙara ƙaƙas-ƙaƙas yana yin ƙanshi. To wannan ɗin yana rage cutarwar sanyi irin wanda muke ciki a yanzu, hunturu mai shiga jiki. Bare a samar da ɗuminsa bai sanyi ba, haka masani Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu Bosutop ya bayyana.
Kwarai da gaske, haka misali ka dinga yawan amfani da tuwo na dawa da kuma miyar kuka, tana ba da garkuwar jiki, kariya kan sanyi dinga kula jikinka.
To aiko a baya ma an taɓa jiyo wani mai gabatar da jawabai a shafukan sada zumunta, Sheikh Usman Kusfa Rigirgi mai attalili atta gazuti yana tambi akan sirrin da miyar kukar ta tattara.
Miyan kuka tana washe kwalwa sosai, tana sa basira. Wallahi wallahi, in kana ɗabe da basira, dinga maka mara miyan kuka. Gare kuwa wallahi maganin karatu ne. Ko kana da shekaru ne, kana da yawan mantuwa, to kuma yawan shan miyan kuka, wallahi duk abin da zaka manta da su za su dawo. An ce mutum ko hauka yayi ya warke, ana so ya tuna da abin da ya manta, miyan kuka ake bashi. Amma matasan kwanan yaran nan ana sa an yi kuka kai.
To ita ma wata uwa Khadija Musa wacce ta san sirrin miyar ta kuka ta yi tuwon na dawa tana kaɗa kukar don ta samu kariya da sanyin kuma ‘ya'yanta su basirar. Sai ga ɗaya mata dawo daga makarantar daurar koyon Larabci wadda Malama Fatima Ahmad Tsakuwa, mataimakiyar kwamandan Hizba kan baiwa jami'an na Hizba mata horo, ta shirya wa ɗalibai yara mata a hutun makarantar. Ta dawo tana faɗa wa gyatumar ta cewa wai aiko su ma a makaranta saboda basirar kukar har larabcinta ma aka koya musu.
Da ni ina zaune na gama kaɗa miya kuka, sai ya ta ce min, "Umma, mai kika kaɗa?" Na ce miya kuka. Ta ce min, "A'a, idamatul waika sunanta." Ban taɓa jin sunan miya kuka ba sai a ranar, kuma a nan suka ji.
Idamatul waika.
Eh, wai miya kuka kenan. Kaga yanzu ko na
Anya ko ba kwaikwaya ta ɗan waika kuka bai yi kama ba kuwa?
Ni da aka goya mun. Ta zo kuma ta rungume.
Kuma ba ƙofa waika take faɗa ba?
To ni da ana aka faɗa musu waika kuma ai idamatul waika miya kuka. Kaga har gobe za a riƙe da na ɗebo miya kuka na san sunanta da Larabci. Idamatul waika sunanta.
To kuna ina gayu ‘yan haƙyala tuwon gida aje a nemi taliyar ‘yan yara a teburin mai shayi bare a lokacin sanyin nan.
A dole zai magani sanyi, saboda wannan haɗi dai dole ma zai yi magani sanyi. To kuma sai Allah ya taimaka ni bana cin miyar kuka ma bana cin tuwa. Taliyar yaron za mu ci gaba da tsotsa mu sa rigar sanyi.
Inda yana da kuɗi aka yi a gidanmu ba ci nake ba. Amma in ba ni da kuɗi yana ci in haƙura.
To yanzu an ce yana maganin sanyi, yaya za a yi?
Eh, in ba kuɗin haka za a yi haƙuri a ci shi, amma inda kuɗi ba maganin sanyi ba ko na me yake gaskiya ba mu ba shi.
Za ta iya yiwuwa yana yi, kuma kaga dama mutanen da kaga ai su suna ci sosai, kuma a da kaga duk babu irin waɗannan cututtukan da yake samun mutane yanzu ba kamar da ba.
Kai yanzu kana cin tuwon dawa?
Ni ina cin tuwon dawa sosai ma, sosai sosai, ba kaɗan ba ina ci.
To bayan da jakadun Suda Nafisa Aliyu Abubakar da Fatima Ibrahim Hassan har ma da Khadija Aliyu sun jiyo ta ɓangaren matasan, to a shafinmu na Dala Facebook ma, jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano muhawarar da matasan maza da mata suka yi a kan batun.
Za mu fara da ra'ayin ƙatoton goron nan Musa Rafin Kuka, ya ce wai shi tuwo mura yake sa shi, shi yasa ba dai ba sa jituwa. Daga nan sai barke da rawa abinsa. Amma dai Faruku Nasara Tsameku ya mayan masa martani, ya ce Malam Musa Rafin Kuka ittaqillah, wato ka ji tsoron Allah kenan. Abba Dahiru shi ma ya mai masa da martani, ya ce sai ka ce wadda ka faɗa ruwa. Ina ma dai za ku yi tattaki ku je ga wannan saƙonni, amma za mu leƙa saƙon Yasira Sani, ta ce tuwo ai tuti yake sawa. Daga nan sai ta bushe da dariya abinta, ta ci gaba da cewa ni fa tuwo in ba na madara ba ne ko nama ba zan ƙaurace mashi ba. Daga nan sai ta buga baƙin gilashi abinta abinka da 'yar zamani. Amma dai Fatima Musa Abubakar da Baita Abakar Dotsa da AD Abba Dahiru sun ɗaga mata yalan kati. Sufiyanu Mustapha ga ya ce Baba Suda, ashe mu mutanen karkara muna cikin alkhairi dumu-dumu. Duk da cewar ita taliyar 'yan yaran ta yi tashin goron zabi, Ko da yake shi ma dai ba a bar shi a baya ba, domin Abba Ɗahiru ya mai masa da martani. Hamisu Hafizu Rogo yake cewa ni gaskiya tuwo in dai ba na nama bane ba na son sa ko kaɗan. Kai idan ma na gan shi rai na fa ɓaci yake yi. Daga nan sai ya turɓune fuska abinsa. Murim ɗin Liti ta ce Abba su da tuwon ne dai sai a hankali. Sai dai Shukuranu mai shayi ɗorawar Sallau ya ce ai mu dama mun daɗe a cikin tuwon dawa kuma miyar kuka. Sai dai mu ce Allah ya ƙara mana lafiya. Inusa Rabo jajira ga saƙonka kace tabɗi jan su damu da tuwo wallahi akwai amana mai ƙarfin gaske. Maryam ya uka dawa ke magana ki saƙon kika ce ai tuwo duniya ne, idan kuma ka ji mutum na gudun tuwo bai samu haɗaɗɗen tuwo ba, musamman irin wanda iyaye da kakanninmu suke yi, saboda akwai tuwo akwai kuma muna tuwo. Allah ya ƙara lafiya Mr. Tuwo. Na so ɗaukar ra'ayin Hassana Sharif Abdul da Sa'adatu Sunusu Zakire da Fadima Ladan da Anwar Balaririm da Abdullahi Abdulaziz da Aliyu Samigu gidan Uwalli, sai Ayuba Adam Muhammad Hayin Wazo, amma lokaci ba zai bari ba. Ina ma za ku ji take zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, aika da kun sha kallon ra'ayoyi akan wannan mandu'i na wannan rana. Gare ka sauran ɗinki.
To kai dai dama me dala na san ‘'yan wuɗinka sun san darajar tuwon na dawa, shi yasa akai-akai suke tuƙa maka shi, kuma ba ma ka jin kunyar ka zo da shi ofis ma, ai kuwa shi yasa har yanzu da sauran ƙwarinka, kamar ba kai ne kake jan bataliyar gidanka ba. To nan kuma wata amarya ce aka yi zargin ta bi uwar gidanta har ɗaka ta kwarfa ƙafafuwanta ta naɗa mata mugun duka, wai ta hana ta kuɗinta ₦1,100. Kai ka ji zancen da ba makama bare wata hujja, wataƙila ma kishi ne. Domin dai an yi zargin ta maƙure wuyanta ta rinƙa gwara ta akan tayil ɗin dokin ƙofa har kitson kanta ma ta tsigo guda ɗaya, fit ta cire shi.
Tun daga ƙasa kitso guda ta tsigo shi gaba ɗaya, gashi nan kitson in ka gani ma sai ka rantse a tashi ne, wani ma ba zai ce gashi na bane. Kuma haka kayan jiki na ma shiri ne na zan fita unguwa, sai da ta yi min fata-fata da kayan jikaina. Kawai a lokacin sai na ga an kwarfe ni, kawai sai na faɗi, sai na hau kan ciki na, ta ringa duka, ta ringa duka na, can kuma sai ta ɗau kaina da yake tiles ne a dakalin ƙofa, ta ringa buga shi, sai can kuma ta shaƙo wuyana, sai ta ga ido na ya fara irin ɗaukewa, sai ta sake ni.
To ta dai samu da ƙyar ta yi kururuwa da ihun neman ɗauki, ashe da ta shigo ta rufe ƙofar ta masa sakata, mai gidansu ma ya kasa ya buɗe.
Ta ce ta sa sakata, shi ma da ya zo ya murɗa jamulok ya ga bai shiga ba, ashe sakata ta saka, shi ne ya ringa dukan ƙofa yana ihun shi ma a taimaka masa, da ya ringa jin ihun ina za a kashe ni, za ta kashe ni. To shine da ta san ta gama mun da amma shine ta je ta buɗe ƙofa.
Me ya ce shi mai?
Yana fitowa sai ta yi wai mu tafi gida gaba ɗayan mu, duk sai mun tafi gida, sai ya kwashe yaran sa, ni ma sai na tafiya ta, kowa sai hanyar ta.
To bayan dai an kai ta kotun shari'ar musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba an tafi samo izini wato direction. Sai aka juyar da shari'ar zuwa kotun first office aka ce a canza a yi mata shari'ar. Har ma kuma mun ganta a gadirin te tsuru-tsuru wai ba sai an naɗi muryarta ba, amma dai ta fi so kar a yi shari'ar dan Allah a yi sulhu. Gyatumar ta ma ta biyo ta suna ta bai wa uwar gidan mai tsigaggen kitso guda ɗaya haƙuri, ita kuma tana faɗin haƙƙinta za a bi mata.
A'a, fata na shine a ɗaukan min haƙƙi na akan wannan abu da ta yi min, wannan ba zaman tare bane, ai duk wanda zai rufe ƙofa yana hukunta ka har ya sa zakata, ai kaga ba dukan Allah da Annabi ya shirya ba, da akwai makami ma a tare da shi zai iya ji maka rauni, tunda wannan dukan kana gani ka san akwai abin da yake ran mutum.
To an dai ingiza ƙeyarta zuwa waccan kotun, kuma idan hali ya yi za mu jiyo ya aka yi a can ɗin, amma dai yanzu za mu yi muku zancen mata na wancan binciken masana. Dangane da yadda yawaitar cin yaji akai-akai ga matan masu juna biyu yake taimakawa wajen naƙuda mai wahala. Shi ya sa masanin Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamil Bositov ya ce magidanta kuna ina. Idan ka ba uwar gida garau-garau lokacin tana zallar ta to ka sani, idan ta samu juna biyu banda mai da yaji kullum kullum wahalar naƙuda yake janyowa.
Kuma na kira amfani wannan ma ga iyaye, musamman iyaye maza, su tsoron Allah su idan matan ku suna ciki, kun ga siya musu kayan more rayuwa. Idan baka zo ka siya matarka tana juna biyu ba ganyayyaki da itatuwa su ta kara mata lafiya ta da take tare da shi, to haka ina kai asibiti lokacin kuma baka shirya ba. Shi yajin ila zai mata ta tashi haihuwa, ta samu ciki an dinga fama da matsaloli. Shi yajin in yawa yana ƙone ruwan mahaifa a cikin jikin mace, sannan kuma yana saka mata zaka wata mace ta ko haihuwa ga ciki ya girma gaba sa ya fito. So da ɗabi'ar zafin nake shi ba ɗabi'a wacce irin ta tuwon dawa ko garin dawa.
To kaji kuma wani sabon binciken a taimaki mata ta fuskar addinin Musulunci maza su sauke haƙƙinsu, tunda dai ai kowa ya ci ladan kuturu dole masa aski, maji ko mazan za su iya.
Kowa ya ci ladan kuturu sai masa aski.
Za ku iya ɗin?
In Allah da ai dama haƙƙin namiji ne. Magana ta dan Allah maza su tashi tsaye kawai alaji. Ba yadda za a yi ka zo 'yan mutane ka kawo ta gida ta samu juna biyu ka dinga haɗa ta da mai da yaji. Ai wannan ganganci ne alaji. Ni kaina ina da mai cikin a gida yanzu haka mai ɗaki na.
Kai ma balas ɗin ya hauka?
Ya hau ni. Amma kuma ina neman Allah ya kama mu. Kuma a dinga zuwa asibiti akai-akai shine magana ta kan Allah. Akan mata ko me ya dace namiji yayi.
Ai bai kamata a ce wai ka ɗauki mai da yaji kullum ka bata ba, ai zalunci ne ma.
Za ka iya samowa ka hana cikinka ka bata?
A ƙwarai kuwa, in dai baka bata ba ka zalunce ta, kuma sai Allah ma ya tambaye ka.
To uwar gida kin deji wai mazan za su iya, sai ki sha kuruminki in kin samu ƙaruwa kayan daɗi ginin jiki da ƙarin jini da lafiya kawai za a rinƙa baki ki ta ci. Amma sai dai kawai ke kuma karki yawaita tsirfa, banda yawan tsagina gini da laulayi kullum jiki ba ƙwari, ana ta kwanciya da tsarce-tsarcen yawu, ko da dai ya abinki ma kawai, ai zuwa yake, me gidan ya janyo ba mu muka ja ba. Kin gama tafiyar mu zuwa ga bitar rahotannin 'yan zazu tare da jakada Abubakar Sabo.
Zazun namu na wannan lokaci za mu fara ne da na jakada Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya duba kan yadda ya kamata a ce matuƙa ababen hawa na yi yayin tuƙi a wannan lokaci na hazo, har ma da matakan da su ma al'umma ya kamata su dinga ɗauka yayin tafiya akan hanya domin gujewa afkuwar haɗura da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa Road Safety Reshen jihar Kano ta bayyana.
Sunana CRC Abdullahi Labaran, jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano. Idan wannan yanayi ya zo irin na hazo, dole direba ya tabbata yana da ingantacce wanda ya kama na haskar fitila da rage tukin ganganci da gudun wuce sa'a. Yan makaranta da al'umma da mata da kuma masu buƙata ta musamman da al'ummar gari da tsofaffi dole su kiyaye wannan lokacin.
Shi kuwa jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, zazin nasa ya mai da hankali ne kan koyawa ƙananan yara mata larabci a lokacin hutun makaranta.
Sunana Fatima Ahmad Umar, wadda aka fi sani da Rauda Karama. Min Saladinil Kamsa shine 'yan biyar sarakan zazu.
Misali shi wannan larabcin dama a nan aka same shi ko da shi aka zo tun daga gida?
Sunana Hafsat Awwal fi madrasatin Raudatul Walidain.
Sunana Fatima Ahmad Tsakuwa. Mun shirya wannan daura ne kuma shiri ba karo na farko ba. Na fahimci cewar abubuwan da ike gaban iyayen yara yanzu shine kawai su koya 'ya'yansu turanci. Shi larabci harshe ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma al'ummarsa ne. Sannan kuma shi larabci harshe ne wanda aka yi magana da shi a cikin Alkur'ani. Sannan abu na uku kuma larabci ranar tashin kiyama malamai sun tabbatar mana cewa da shi kowa zai yi magana, kuma an ce harshe ne na 'yan aljanna.
Shi kuwa jakada Adam Abubakar Indallahi, yadda ƙungiyar nan mai rajin kare cututtuka masu yaɗuwa CSADI ta koyawa mata yadda za su kula da lafiyar 'ya'yansu har ma da masu juna biyu can a Gabasawa da ke karamar hukumar Dala.
Sunana Hajjawa Ahmad Abubakar, ni ce mai kula da cimakar abinci na mata masu ciki da ƙananan yara da kuma cututtukansu na harkar abinci a ƙaramar hukumar Dala. Muna da kayan abinci, muna da komai, amma rashin ilimin yadda za mu sarrafa su shine dalilin da ya sa CSADI ta shigo.
To da haka za mu ja birkin zazin na wannan lokaci. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.